Wani ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya. Malam, dan Allah dan annabinmu sallallahu alaihi wasallama a taimaka wa hajjiyata da addu'a, rashin lafiya ya dame ta sosai. Malamin yi na asibiti da na gargajiya abin ya gagara. Malam, na ce mu dawo Alkur'ani mai girma. Malam, dan Allah a taimaka mata da addu'a, Allah ya shafe mata dukkan abin da yake damunta dan arzikin annabi da Alkur'ani mai girma. Da kafin mi mata addu'a, kuma za mu ci mata addu'a kullum in Allah ya dan ban manta ba. Amma kamar da kisa kuma Alkur'ani, to ni ma zan baka shawara zan iya bayarwa a nan. Da farko shine kullum a daure a dinga mata karatun Alkur'ani a daidai kunnanta, a karanta mata kamar Fatiha da farkon Suratul Baqara zuwa Muflihun aya 5, da kuma wali kullum wujhatun huwa muwalliha fasabiqul khairat aina ma takunu yati bikum Allahu jami'a kamar kafa 7. A karanta mata Ayatul Kursiyi kamar kafa 3, sannan a karanta mata lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wato amana rasuli kenan, nan ƙarshen Baqara. Sannan kuma ana iya karanta, ana karantawa da alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Anana ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel ɗin nan kamar so uku haka ko so bakwai. Sannan aje fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabu'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlil azim. Inma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Da su laqad ja'akum rasulun, ƙarshen Suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Akan ta mata hasbi Allahu kamar so bakwai. Sannan a karanta mata ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا, kama wasu malaman suna hadawa da ita. Na manta da kuma wata ba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman, har zuwa ƙarshen aya a cikin Bakara kenan. Sannan kuma a karanta mata Suratul Safat har zuwa kamar duhur wa lahum azabun wasib illa man khatifa la khatafata fa atba'ahu shihabun thaqib, zuwa nan wajen ko da kamar so uku. Sannan da ƙarshen Suratul Hashar, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, har zuwa ƙarshen sura da wani suna ayoyin Allah, sura Allah ta'ala, da kul ya ayyuhal kafiruna da kul huwallahu da Falqi da Nas. In zai a karanta mata da safe, a karanta mata da daddare, a dan karanta masa abin da ya sauka ga wannan su ga wannan ayoyin da na ambata. Sannan ya kasance a sami ganyen magarya guda bakwai kwarra a dandaka su, a samu ayoyin Alkur'ani, ayatul sihir da sauransu. Musamman ka zo gurin Malam Ali a kawo maka, akwai takarda ta ayatul sihir wanda malam ya taba hada wasu ayoyin Kur'ani da ake neman waraka da su. To a samu a karanta a daidai, a kawo ruwan daidai baki, yadda ana karatu hucin karatun yana shiga cikin wannan ruwan. Sannan a sa wannan ganyen magarya sai ta ɗan sha, in ta sha ta wanka da ragowar. Inda hali kuma a karanta kuma bayan na wankan nan a karanta a cikin ruwa ta dinga sha, ko kuma duk sanda za ta sha ruwa a samu ne karanta mata Fatiha da Ayatul Kursi da kul huwallahu da Farki da Nasi ta sha ruwa. To in Allah ya da aka dawwama da irin waɗannan za a samu waraka. Idan Allah ya sa kuma za ta iya a dinga gangan azkaru safe da yamma, ko da alal aqal ta karanta Fatiha da Ayatul Kursi da kul huwallahu da Falaki da Nasi, ta yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 bayan sallar asuba. Haka nan ta yi bayan sallar la'asar ko bayan sallar magariba. Don Allah ya da aka dawo wannan din za a samu waraka da yardar Allah. Allah ya sa Allah ya gane da mu.
Allah ya gafarta mana. Allah ka laddafa mana. Allah ka yi mana duban rahama. Hali da muke ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Fitintunu da suka dame mu, Allah ka yaye mana. Yahudawa da suke gallaza wa Falastinawa, Ubangiji Allah ka ba Falastinawa nasara akan Yahudawa. Allah ka ceci ƙasar Falastinu. Allah ka agaza wannan bayi naka. Allah ka zama gatansu. Allah ka karfafe su. Allah ka datar da dukkanin yunkuri nasu. Waɗanda suke masu ta'addanci, Ubangiji Allah ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka karya su. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ya koyi ƙasan albarka. Waɗanda aka ba wa jagorancin ƙasar, Ubangiji Allah ka yi riko da hannayensu zuwa daidai. Allah ka sa su yi abin da shi ne mafi alheri ga ahalin ƙasar. Ubangiji, idan ka san ba masu yi ba ne ba, Allah ka kama wanda za su yi don girman zatinka. Allah ka laddafa mana. Duk wanda wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya, duk wanda yake neman mu da wani kaidi da wani tanadi mummuna, Ubangiji kaka bashi nasara. Allah kaka bashi nasara. Allah ka bunka, Allah ka inganta rayuwarmu. Allah ka sa mu addini yadda kake so. Allah ka sa mu addini yadda kake so. Allah ka sa mu addini yadda kake so. Allah ka kauda dukkanin fargaba daga gare mu. Allah ka yawaita arzikin mu. Ka ba mu zaman lafiya. Ka ba mu zaman lafiya. Ka ba mu zaman lafiya. Duk waɗanda suke tayar mana da hankali, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah, duk wanda yake zamansa a cikin mu ya zama alaƙaƙai a cikin al'umma, Ubangiji Allah ka mana maganin sa. Allah ka mana maganin sa. To duk wanda suke neman mu da wani kaidi, Ubangiji kaka ba su nasara. Allah ka zama gatan mu. Allah ka zama gatan mu. Mu kuma Allah ka gyara halayen mu. Allah ka gyara halayen mu. Allah ka ba mu istiqama. Dan abin da muke na daidai, Allah ka tabbatar da mu. Abin da muke na ba daidai ba, Allah ka ganar da mu kuskuren mu, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka inganta kasuwancin mu, ka inganta ilimin mu, ka inganta zamantakewar mu, ka inganta auratayyar mu. Dukkanin al'amura da suka lalace a cikin mu, Allah ka yi, Allah ka gyara mana. Shaye-shaye da rashin aikin yi da dabanci da sace-sace da miyagun al'amura wanda suke lalata al'umma, Allah muna roƙon dan girman zatinka, Allah ka yaye wa al'umma mu. Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Jihohi da suke fama da 'yan ta'adda, Ubangiji Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah muna roƙonka. Allah, Allah muna roƙonka. Allah muna roƙonka. Allah, Allah ka dubi managartan cikin mu, ka yaye mana abin da yake damun mu. Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah, kada ka kama mu da abin da mabarnata cikin mu suke kawatawa. Allah, ka dubi ƙananan yara, ka dubi dattijai, ka dubi salihan bayinka. Allah, Allah ka dubi bayinka na ƙwarai. Allah ka yi mana hali da ake ciki. Duk wanda yake ya shiga cikin damuwa, Allah ka yaye masa. Wanda yake dukiyarsa ta makale a wani guri, Allah ka kwato masa. Wanda yake ana bin sa bashi, Allah ka bashi ikon biyan bashi. Dukkan wayan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Kamar wannan bawan Allah da yake neman addu'a ga mahaifiyarsa, Ubangiji muna roƙonka, kai ka san abin da yake damunta, Allah ka yaye mata. Dukkanin marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Nas'alullah rabbal arshil azim an yashfiyahum. Nas'alullah rabbal arshil azim an yashfiyahum. Nas'alullah rabbal arshil azim an yashfiyahum. Akwai Malam Ibrahim littafi yawa ya sa rasu, Allah ya matarsa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sanya kabarinta ya zama rawdun min riyadil janna. Akwai Alhaji Haya Zage, wata dan uwa ne ga Ali Kabiru SKY, wanda yake kawo mana fetur ɗin nan. Kuma an kaga su din ma an ga Allah. To akwai dan uwansa, dan wasu Alhaji Ali, Alhaji Haya Zage, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi, Allah ya sanya kan makocinsa ya zama rawdun min riyadil janna, Allah kuma ya kula da bayansa, Allah ya inganta zuriyarsa, makusanta da ya bari Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su dangana, ka ba su ladan haƙuri. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i was thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas.
Akwai bawan Allah yana neman addu'a, abin Hausa yana bashi wahala. Ubangiji Allah ya inganta masa, Allah ya inganta masa, Allah ya inganta masa don girman zatinka. Akwai yan uwa da suka ce mai masa addu'a, wasu suna neman aure, wasu suna neman aiki, wasu suna yin gini, wasu abin hawansu yana ba su wahala. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗanda suke neman aure ɗin nan, Ubangiji Allah ka yassare musu. Waɗanda suke gini, Allah ka ba su abin da su kammala ginin nan nasu. Wanda abin hawansa yake ba shi wahala, Allah ya canja masa don girman zatinka. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamili wal kitabi wa sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wal walidina wal mashayikhina wal ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata wa likafati muslimin ajma'in. Masu yi mura Allah ya ba su lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.